Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Shi Nake So. Wanda marubuciyar Momin Minal ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Inna Salamatu kamar ba za ta kula shi ba, can kuma ta ce, "Saifuddin, ina so ka sani mahaifiyarka ta nemi da na daina kula ka. Saboda haka ka yi haƙuri kawai ka ma daina shigowa sashina don Allah." Tashi Inna Salamatu ta yi za ta bar gurin, amma ya Saifu ya ce, "Shi kenan Inna, tunda haka kike so zan bar ki ki samu peace of mind. Amma don Allah Inna, a ringa kula min da Falak, kar a bar ta ta yi kuka, ko me take so a bar ta ta yi. In ma ta yi ɓarna ne kar a doke ta, ko kayan wa ta bar ko kayan wa ta taɓa ni zan biya domin ina son Falak sosai." Fita ya Saifu ya a sashin, tun daga ranar bai kuma komawa sashin ba, ko Baba Muntari ya aike shi ya kai saƙo, shi ma sai dai ya ba wa wani daga cikin almajiran malam ya kai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, ya Saifu ya mayar da hankali a sana'arsa ta sai da rake da wanki da guga, yana ba wa mahaifiyarsa Inna Hansai kuɗi akan ta ringa ajiye mai a asusu domin ya cuku-cukun makarantar shi da shi. Duk da haka zai sayi kayan kitso na yara da kayan kwalliya ya bayar a kai wa Inna Salamatu, wai na Falak ne. Wata ran ma har da kayan sawa, ita dai Inna haka za ta karɓa ta ajiye. Kusan wata shida kenan ya Saifu yana asusu a gurin Inna Hansai, don haka yanzu ya san kuɗinsa ya taru. Don haka ya je ya sami Inna Hansai ya ce, "Inna, ina asusun? Fito da shi in buɗe domin cikin satin nan nake so na gama komai na fara zuwa makaranta." Shiru Inna Hansai ta yi, can kuma ta ce, "Wai makarantar nan dole ne ko kuma makarantar ganin Annabi ce? Saboda haka ni ba ni da kuɗi, na yi amfani da kuɗin asusunka, saboda haka sai ka san ta yi." "Amma Inna, don Allah me yasa kika yi haka Inna? Na fa zuba kuɗi a asusun nan zai yi 50,000." Cikin masifa Inna Hansai ta ce, "To sannu marar mutunci, ni wahalar haihuwar da na sha bata fita 50,000 ba, ko in ce ko na ce ka biya ni shayarwar da kai da na yi, za ka iya ɓallewa. Za ka iya balle ta renon cikinka, bare a zo ga naƙudarka da na yi, shi ne har kake so ka yi gardama da ni akan wani ƙanƙanin kuɗinka?" Cikin ruwan sanyi ya Saifu ya ce, "Shi kenan Inna, ki yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki." Sannan ya juya ya fice a ɗaki ransa na masa ƙuna. Inna Hansai kuwa ya Saifu yana fita ta hau bala'i tana cewa, "Shashasha kawai. Na ga wasu ma morarka suke yi bare ni da na haife ka. Kuɗi ne kuma na biya buƙatuna da su, saboda haka sai ka tara wasu kuma." Shi ko ya Saifu ƙofar gida ya je ya zauna a kan dakali ya haɗe kai da gwiwa. Baba Lurwani ne ya zo zai shigo gidan, har ya sa ƙafarsa ɗaya a cikin gidan sai kuma ya fito ya dawo daidai kan ya Saifu. Ya tsaya ya dube shi ya ce, "Saifuddin, lafiya? Ko ba kai ba ne a nan gurin?" Ɗago idanunsa ya da suka kaɗa suka yi jajir ya ce, "Ni ne malam." Ɗago idanunsa ya da suka kaɗa suka yi jajir ya ce, "Ni ne malam. Lafiya dai ko na ganka haka?" "I, lafiya malam. Amma kuma ai Saifu idanunka ya nuna ba lafiya. Mu je ciki," Baba Saifu ya ce. Zauren gidan suka shiga inda Baba Malam yake zaune da tarin littattafansa. Ya Saifu kuwa gefe ya ja ya tsaya, shi ma mahaifin nasa ya ja ya tsaya. Saifu kuwa kallon mahaifin nasa ya ce, "Malam, asusu ne a hannun Inna wanda na zuba kuɗi a ciki akan zan yi komai na makarantata. Amma da na je Inna ta bani asusu ta ce ta yi amfani da duka kuɗaɗen. Amma don Allah malam, ba na faɗa maka ba ne don ka yi wa Inna faɗa ba, a'a. Don Allah malam, kar ka mata zancen." "Asha, ai kai kam ba ka yi dacen mahaifiya ba." Baba Lurwani ya ce, Baba Muntari ne ya dawo daga kasuwa duk ya jigata. Ya turo tsohon kekensa zai shige cikin gidan, tsawa Baba Muntari ya gaisar. Tsayawa Baba Muntari ya gaisar da yayansa Baba Lurwani, shi ma ya Saifu ya gaisar da Baba Muntari sannan ya masa sannu da dawowa. Shi ko Baba Muntari ya ce, "Lafiya dai ko?" Baba Lurwani ya ce, "Wai kuɗi sa ya tara a asusu kusan 50,000 zai yi hidimar makarantarsa. Shi ne ashe mahaifiyarsa ta wawushe kuɗaɗen. Ai kawai ya yi haƙuri ya haƙura da karatun ya kama sana'ar yi shi ya fi." Baba Muntari ya ce, "A'a, ai dole ne a san abin yi." "A'a Muntari, wane abin yi za a sani? Ni dai ba ni da wasu kuɗaɗe, kai ma haka, wanda shi kuma ya tara uwarsa marar imani ta kwashe. Saboda haka dole ya yi haƙuri." Baba Lurwani ya shigewarsa cikin gida.
Shi ko Baba Muntari kallon Saifu ya ce, "Saifu, ka yi haƙuri, ka ji ko? Insha Allahu za ka ci gaba da karatunka, tunda mu ba mu yi ba, ku kam insha Allahu za ku yi. Saboda haka ka bani nan da zuwa gobe. Zan san abin yi insha Allah." Cikin sanyin murya Saifu ya ce, "Amma baba, me za ka yi? A iya sani na dai baka da 40,000 da zan yi registration da ita. Saboda haka kawai ka bari baba, zan nemi adashi in shiga, daga nan zuwa wata shekara in muna raye na je makarantar." "A'a Saifu, gaba fa ake yi ba baya ba, ka bari kawai zan san abin yi." "To shikenan baba, Allah ya shige mana gaba." "Amin Saifuddin," Baba Muntari ya ce. Shi ko Baba Malam yana jin su bai tanka musu ba, domin shi ɗan gargajiya ne, bai yarda da karatun boko ba. Baba Muntari ne kawai duk gidan ya yarda da karatun boko. Washe gari da sassafe bayan Baba Muntari ya dawo daga masallaci, ya shirya ya je ƙofar gidan maƙwabcinsu Alhaji Idris, inda Baba Muntari ya aika yaro aka masa sallama da Alhaji Idris. Bayan Alhaji Idris ya fito sun gaisa da Baba Muntari, Baba Muntari ya ce, "Don Allah Alhaji, aron 50,000 nake nema a wajenka, ko zan samu?" Numfasawa Alhaji Idris ya yi sannan ya ce, "To Malam Muntari, amma yaushe za ka dawo min da kuɗaɗen? Domin ina ganin mutuncinka, ba zan iya hana ka ba, ko da kuwa zan iya hana kowa." Shiru Baba Muntari ya yi, can kuma ya ce, "To gaskiya zan ƙoƙarta daga nan zuwa wata 2 in dawo maka da kuɗinka." Shi ko Alhaji Idris murmushi ya ce, "Ga shawara, dama ina neman wanda zai ringa yi min gadi a lambuna da ke bayan gari da kuma kula da shuke-shuken ciki da masu ban ruwa. Saboda haka ina ganin sai ka yi min wannan aikin na wata 4 a matsayin 50,000 ɗin da zan baka, domin kuwa 10,000 ne duk wata ɗaya, ka gama na yafe maka na wata ɗaya kenan." Murmushi Baba Muntari ya ce, "Shi kenan zan yi, amma ya batun sana'ata ta gyaran keke? Domin kuwa ta nan ne nake samun abincin da za mu ci." "To za ka iya sana'arka daga safiya zuwa azahar. Daga nan kuma zuwa wayewar gari sai ka ci gaba da kula da lambun, domin kuwa har ɗakin kwana akwai cikin lambun." Godiya Baba Muntari ya masa, shi ko Alhaji Idris ya shiga cikin gida ya ɗauko Baba Muntari 50,000 ya bashi, ya tafi yana godiya. Haka Baba Muntari ya koma gida yana farin ciki, inda ya kira ya Saifu ya bashi kuɗaɗen kuma ya faɗa masa ta hanyar da ya same su. Nan ya Saifu ya ce, "Haba baba, don me za ka saka kanka a wahala saboda ni? Gaskiya baba, ba gadin da za ka yi, sai dai a mayar masa da kuɗinsa. In haƙura da karatun ko kuma dai ni na biya shi kuɗaɗensa nan da wata 2." "A'a Saifu, ba kai ka sa ni ba, ni na ga zan iya, saboda haka ka karɓi kuɗin nan kawai, gobe ka je ka yi duk abin da za ka yi. Idan kuma za ka nuna min ba ni ba ne mahaifinka, shi kenan." Karɓa ya Saifu ya ce, "Na gode Baba Muntari, Allah ya bani abin da zan saka maka da shi. Ka yi min abin da waɗanda suka kawo ni duniya suka kasa yi min." Cikin fushi Baba Muntari ya ce, "A'a Saifu, kar na ƙara jin haka a bakinka, saboda Allah ne bai ba su ikon yi maka ba, saboda haka ka zama yaro mai ɗa'a, ka ji ko?" Ita kam Inna Salamatu tana cikin ɗaki tana jin su, tana mamakin irin son da mijinta yake wa Saifu. Tabbas da ana samun mutane masu zumunci irin mijinta, ta san da an zauna lafiya a ƙasarmu. Washe gari kuwa ya Saifu ya je ya gama komai na makarantarsa. A satin ya fara zuwa makarantarsa kuma yana sana'arsa ta sai da rake da wanki da guga. Shi ma Baba Muntari yana sana'arsa ta gyaran keke kuma ya je ya yi gadi a lambun Alhaji Idris. Kwata-kwata dai Baba Muntari yanzu ba shi da lokacin kansa ko kaɗan, domin baya dawowa gida sai asuba. Kuma gari yana yin haske ya tafi kasuwa, don ma wataran Alhaji Idris yana masa alheri, yana ba shi ‘yar 500, ga kayan miya da yake ba shi na lambun irin su yakuwa, alayyahu, attarugu, tumatir, kankana, yalo da sauransu. Haka Baba Muntari zai kawo gida da yawa, Inna Salamatu kuwa ta raba kowane sashi a kai musu. Kuma su karɓa suna zaginta, wai ba sabon ba, an gaji da talauci, an nemi wata sana'ar. Haka har Inna Hansai in an kai musu karɓewa take yi ba kunya. Wata ran ta ce an ba su kaɗan. Haka dai rayuwa ta cigaba da tafiya, al'amura da dama sun shuɗe, domin kuwa yanzu Falak har tana tafiya. Sai dai kullum in ta fita harabar gidan nasu sai dai Inna Salamatu ta ji kukanta. Sai ta turo Abba ya kamo hannunta ta dawo, domin kuwa matan gidan mugunta suke yi wa Falak daga zarar sun ganta a waje. Domin suna baƙin ciki, don kuwa Falak ta fi dukkan yaran gidan kyau. Ga ta da gashi har yanke mata Inna Salamatu take yi, ga kayan ado iri-iri da yayanta Saifu yake siya mata. Don kuwa har yanzu Saifu yana sana'arsa ta wanki, amma ya daina sayar da rake. Wannan dalilin ya sa matan gidan suke baƙin ciki da Falak, don ma ba su san Saifu shi yake siya mata kayan kwalliya ba. Baba Muntari kuwa ko Ko da wata huɗunsa ta cika, sai ya ce wa Alhaji Idris zai ci gaba da aiki domin ya ji daɗin aikin tunda yana samun kayan miya kowa ma ya samu a gidan. Da haka ya ci gaba da aikinsa na gadi. Bayan shekaru 5, a yanzun ya Saifu ya kammala digiri ɗinsa yana zaman gida, inda suke cuku-cukun neman aiki shi da Baba Muntari, domin kuwa Baba Muntari bai zauna ba ya shiga nema wa ya Saifu aiki ko ƙarami ne, amma ba a dace ba. Don haka mutanen gidan suka samu abin tsegumi suna cewa ai za su ga amfanin da boko za ta tsinana. Haka dai aka ci gaba da garawa, ya Saifu kuwa yana sana'arsa ta wanki domin bai zauna jiran gwamnati ba. Ita kuwa Inna Hansai ko ta kansa ba ta bi tunda ta cinye masa 50,000. Ta fita sabgarsa ta ce ta yafe wa Muntari da Salamatu. Domin kuwa duka 'ya'yanta matan masu kuɗi suka aura, don haka Inna Hansai take fantamawa take jiji da kai a cikin gidan. Kuma ta ci wa autarta Nuriya burin ita ma mai kuɗi za ta aura. Matar da Saifu zai aura kuwa ta ce sai an ganta don budurwarta da kuɗin iyayenta. Don haɗuwarta da kuɗin iyayenta, duk da ba wata tsiya take tsinana wa Saifun ba. Shi kuwa ya Saifu bai biye ma mahaifiyarsa ba, yana mata ƙoƙari da biyayya iya iyawarsa. Falak kuwa ta tashi yarinya kyakkyawa mai shiga ran kowa, amma ban da su Inna Hansai da maƙarrabanta saboda baƙin ciki. Sosai Falak ta saba da yayanta Saifu domin wuni take yi a gurinsa a ƙofar gida ya ta siya mata kayan zaƙi. Domin shi kam yana ji da yarinyar sosai. Falak kuwa kaf gidan nan ba wanda take jin daɗinsa daga kakanta Baba Malam sai ya Saifunta da Inna Falmata da Baba Muntari. Amma bayan su sauran duk haushinta suke ji saboda ta fi 'ya'yansu komai. Falak kuwa tun tana 'yar shekara 3 ta iya karatun Alƙur'ani, domin kuwa idan ta je gurin kakanta Baba Malam haka zai ta koya mata karatu. Kafin wani lokaci sosai karatu ya zauna a bakin Falak. Don ko wasa take yi to ita wasanta karatu ne, saɓanin sauran yaran gida da ba sa son karatun. A yanzu haka Falak tana da haddar izu 5 a kanta, tana da shekaru 6. Baba Muntari kuwa tuni ya ɗibi yaransa mazan ya sa su a makarantar boko. Falak ce kawai ya bar ta sai ta ƙara sannan ya sa ta. Nan fa matan gidan suka samu abin yi, wai ai ga shi Saifu ma ba su ga abin da bokon ta tsinana masa ba, in ban da ƙaryar Turanci da ɗaukar wanka. Balle su Abba, saboda haka za su gani ita ma Falak ɗin ko ita ma za a kai ta bokon. Ana cikin haka kuwa wani almajirin Baba Malam Mas'ud, wanda Malam ya taɓa koyarwa shekarun baya, ya ziyarci Malam ya masa alheri, da shi da su Baba Muntari. Nan su Baba Muntari suke tambayarsa ko yanzu yana ina, ya ce shi yanzu a Lagos yake yana aiki a wani babban kamfani, domin kuwa da ya bar gurin Malam karatun boko ya je ya yi ta hanyar wani ubangidansa har ya samu aiki. Nan Baba Muntari yake ba shi labarin Saifu. Ai kuwa Alhaji Mas'ud ya ce a kira mishi Saifu. Nan ya Saifu ya zo, Alhajin ya masa wasu tambayoyi ya amsa. Ya ce Saifu ya kawo masa takardunsa zai tafi da su, idan Saifun ya samu aiki zai turo a ɗauke shi. Nan Baba Muntari ya ta masa godiya. Ai kuwa Saifu ya kawo masa takardunsa. Alhaji Mas'ud ya karɓa ya tafi. Bayan sati 2 da tafiyar Alhaji Mas'ud ya turo a ɗauki Saifu zuwa garin Lagos domin Saifu ya samu aiki. Don kuwa an duba takardunsa sun ga suna da kyau. Haka ya Saifu ya sallama da kowa ya yi shirin tafiya Lagos, inda ya aika wa Inna Salamatu kuɗaɗe masu yawa. Ya ce a ajiye wa Falak duk abin da ta nema a siya mata, domin kuwa ya ɓata ta da shan kayan zaƙi, kuma har lokacin Inna Salamatu ba ta kula ya Saifu, amma da aka kai mata kuɗin sai ta ji tausayinsa. Ta masa addu'a a zuciyarta akan Allah ya ba shi nasara, domin Baba Muntari ya ba ta labarin komai. Haka ya Saifu ya sallama da iyaye da kakanni da 'yan uwansa mata da maza, wanda shi da ɗan aiken suka bi jirgi suka tafi zuwa Lagos. Baba Muntari kuwa har airport ya musu rakiya yana godiya ga Allah a zuciyarsa domin zuwansa airport na farko kenan a rayuwarsa. Shi ma ya Saifu bai taɓa zuwa ba balle ya kai shi ga shiga jirgi, don haka Baba Muntari yake hangen nasara a tafiyar. Su kuwa matan gidan suna can suna gulma za su ga tsiyar da Saifu zai dawo da ita. Shi ko Baba Muntari sai da ya ga tashin jirgin su Saifu sannan ya bar airport ɗin. Jirgin su ya Saifu yana sauka a cikin garin Lagos aka aiko motar kamfanin da Alhaji Mas'ud yake aiki ta ɗauke su. Kai tsaye cikin Afafa ta nufa da su domin a nan kamfanin yake. Tafiya mai ɗan nisa suka yi a cikin Afafa Lagos sannan suka iso makeken wani kamfani na sarrafa kayan masarufi.
Shi ko ya Saifu sai kalle-kalle yake yi tun daga airport har shigowar su kamfani, domin shi bai taɓa zuwa garin Lagos ba. Sunanta kawai yake ji. A zuciyarsa kuwa ya ce, lallai Lagos kin amsa sunanki. Lagos, Saudiyar Najeriya, Allah ya sada ni da alkhairin da ke cikinki. Ya tsare ni da sharrin da ke cikinki da duk wani ɗan uwana musulmi da ke cikinki ko yake shirin shiga cikinki. Ni ko na ce amin ya Saifinmu na mutunci. Jagoran ya Saifu ne ya masa rakiya har ofis ɗin Alhaji Mas'ud da ke sama, wanda lifta ce ta kai su saman, domin kuwa bene ne kusan hawa 50 ne a kamfani. Ya Saifu da sallama ya shiga cikin ofis ɗin bayan an ba su izinin shiga. Wani ƙamshi da sanyi mai daɗi ne suka ratsa shi. Da fara'a Alhaji Mas'ud ya taso ya tari ya Saifu yana masa sannu da hanya, shi ma ya Saifu ya ce, haba Alhaji, ina gajiyar da dududu duka tafiyar ba ta fi ta minti 30 ba. Alhaji Mas'ud ya ce, i, duk da haka ga ɗaki nan ka shiga ka watsa ruwa, akwai drink da snack a fridge, ka ci wanda kake so ka huta, in ya so sai ka fito mu je ofis ɗin director domin ka amsa tambayoyin da za a maka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.